Gatan Marayu TV.
Dan Allah ɗan uwa, idan wannan shine zuwanka na farko, yi ƙoƙari ka muna subscribing, ka muna liking, ka muna sharing.
Akan abin da ya shafi zamantakewa da kuma haƙoƙa. Idan aka ce zamantakewa, yakan farawa daga ranar aure har zuwa kabari, wanda kuma a cikinsa ne haƙoƙa suke wakana. Zan yi karatu na baki ɗaya da ikon Allah a ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin kun san shi tun daɗewa. Hadisi ne wanda tun ana yara ana jin malaman na ta bayani akan wannan hadisi, wanda ingantaccen hadisi ne wanda aka samo shi na ruwaya ta Bukhari da Muslim da kuma Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyatiha. Wannan hadisin akwai daɗi, akwai kuma abin al'ajabi a cikinsa. Fara Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa dukkan kuma makiyaya ne, kuma za a tambaye ku kiwon da aka baku. Akwai firgitarwa a cikin wannan magana. Dukkan kuma makiyaya ne, kuma za a tambaye ku abin da aka baku kiwo a kai shi. Ba sai irin tambayar da za a maki ba. Ban sani ba kuma ko mun shirya ansar tambayar da za a mana. Shirin ansar tambaya na daga cikin abin da ya tara mu a wannan wuri, don mu sauke nauyin da ke kawunan mu, faɗakar da al'umma, al'umma kuma ta riƙa ta yi aiki da shi domin samun gobe na gari. Domin duk mutumin da ya rasa wannan rayuwa ta ni'ima da albarka, to ya rasa babbar rayuwa. ‘Yar uwa, ma'ashira abu ce wadda zan ce da ni mai wahala gaske. Ma'ashira abu ne mai wahala, zamantakewa na aure abu ne mai wahala, amma abu ne mafi sauƙi. A duk lokacin irin munasaba ta kama wannan, zan ce babu makusanta ga aljanna irin ku mata. Kun fi kowa kusanci da aljanna. Ba mutanen da suka nisanci ta kuma irin maza. A cikin zamantakewa ki na aure, ke kaɗai ce halittar da Allah ya yi gabaki ɗaya wanda ya kusantar da ita da aljanna. Ke kaɗai ce ka samu wannan kima da martaba. Ta wuce hanya? Faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kai komonki a tsakanin ɗakinki da kicinki inda yake abinci, a wannan wurin kaɗai aikin umra ne. Lada ki lada wanda ya umra, ki tashi daga nan Nijar, ya biya kuɗin jirgi, ya je Makka, ya yi ziyara, ya yi aikin umra domin ya samu wannan ladar. Ke a ɗakinki a yini, Allah kaɗai san irin umar da ki, ma'ana irin ladar da aka baki ta umra. Allah sarki, wani abu sai aure. In ba yake aure ba, ko in baki da aure ba ka samu wannan. Mijinki ya mutu, shikenan, ke raba wannan, ke rasa wannan darajar. Don haka daga ciki akwai abu ƙwara guda wanda yake ɗaure mata kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana musu albishir da shi, kina aikata shi sai aljanna. Menene wannan abun ƙwara guda? Kun san shi, na san, ba sai na tambaye ku ba, ko ba sai na faɗa muku ba. Abin da zai kai mace aljanna cikin mintota sakan sakan ta samu aljanna shine murmushi da zaki mai gidanki. Ki mashi murmushi har shi ya karkace da dariya. Allahu akbar! Da mai gidanki zai dariya, me asan dai dariya, ke ki zama sanda yayi dariya. Dariyan nan a ce hatta da haƙoransa ya fito yana dariya, har a ce sautin dariya ya fita, Allah mance miki gidan aljanna.
Wannan abu ba mai samun shi sai mace mai aure. Allahu akbar. Ashe aure daɗi gare. Duk matar ta rasa aure, to ta rasa daɗin duniya, haka kuma ta rasa ni'imar aljanna. Zaka cewa a cikin mu'amala tsakanin mata da miji babu abin da ya fi wani abu kawo zaman lafiya a cikin ɗaki, a cikin gida, wanda za a yi shekara da shekaru ana zaune ba mai zuwa kan ƙarar wani. Shine mi? Soyayya. Soyayya idan akwai ta tsakanin mata da miji, to za a daɗe tare. Ba irin waccan ba mai cewa ni zaman haƙuri na kai, ni zaman ɗayana na kai, ni in ba dan wance ba, in ba dan kaza ba, wallahi ban ga amfanin zaman auren nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ran da ki furta wannan magana, daga ranar nan an shafe miki duk wani alkhairin da zaman ɗakin aure. Wannan magana na faɗi samun aljanna da sauransu ke rasa. Don me? Dama kina zaman aure ne dan zaman ɗayanki, daga ranar ke kuma zaman ɗayanki. Wacce daraja ki rasa ta. Daga ranar ke ce ke wallahi zaman haƙuri kai, dan ba dan wannan ba, wannan mutum ba mutumin zama ba ne, ba mutumin da za a rayuwa da shi ba ne. La hawla wala quwwata illa billah. Daga ranar ke rasa ma kanki ni'imar zaman aure. Duka wannan mace mummuna ita ke samun wannan rahama. Darajarta a ɗakinta, ƙimarta a ɗakinta, girmanta a duniya a ɗakinta, girmanta a lahira a ɗakinta. Shi zai kai ta yi maƙautaka da Nana Aisha radiyallahu anha a gidan aljanna. Shi zai kai ta yi maƙautaka da Hafsa radiyallahu anha da uwar mu'minai Khadijatu ummul mu'minin. Amma da wannan kuma za ki rasa wannan. Yau damuwar mata ba ta ƙare ba mijinta. Damuwarki, jin zafinki shine mijinki. La hawla quwwata illa billah. Wanda aka ce ku yi zamantakewa mai kyau da ke da shi don ku samu aljanna, a ke duk duniya baka da damuwa sai shi. Dan me? Saboda Allah ya jarabce ki, kilan azalumi ne, kilan matalauci ne, kilan mutum ne wanda bai da fawa, kilan dai gashi nan gashi nan. Dalilin wannan sai zan miki maƙiyi ba masoyi ba. Na haka za ki rasa dukkan wancan alkhairin da ake tunani za ki samu. ‘Yar uwa mamuna, imanin ki zai hana ki kalli mijinki ki gaya mai magana. Imanin ki zai hana wannan. Imanin ki ba zai bari ba kai tsaye ki gaya mijinki abin da kike so. Imanin ki ba zai bari ba. Ana buƙatar cikin ma'ashira tsakanin mata da miji kake tsura ma mai gidanki idanu gum malama. Shaitan zai samu damar ki. Tsura ma mai gida ido a lokacin da ke fusata ko ki fusata ko kuma wata ma'amala ta haɗa ku ta na gaya mai magana, irin faɗa ake yi ko kuma ya faɗa ba yana shi yana faɗa akan abin da akila aka yi cikin gidan nan ba daidai ba, ke kuma ganin ki ke daidai ne. Da haka ya faɗi, ke ma ke faɗi, ki tada murya, shi ma tada murya tare, kina cire ma kanki waccan kiman nan ta ɗakin aure. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kun fi yawa a cikin wuta. Shi yasa ‘yan kaɗan ne mata ‘yan aljanna. Kina son a ce kina daga cikin ‘yan kaɗan nan ‘yan aljanna. Me zai hana ki kwantar da hankalinki a ɗakin mijinki? Me zai hana ki bi mijinki yanda Allah ya ce a bi shi? Ki tuna ba ƙarfinsa ba ne, ba dukiya ta bace ya ce a bi shi. A'a, Allah ne umarni, kuma kina bisa kan umarnin Allah ne, kuma Allah na tare da ke, bai taɓa mantawa da ke. ‘Yar uwa, ki san darajar mijinki. Idan Allah ya arzuta ki da miji ɗan aljanna ne tun daga nan duniya, mijinki mutumin duniya ne, mutumin alkhairi ne tun daga nan duniya, kina cutar da shi, kina cutar da kanki.
Shi yasa aka buƙatar ma'ashira ta yi kyau. Bai yiwuwa ki ce mijin ke miki 100%, a'a, bai yiwuwa. Tun mata ta ce sai ta samu 100% daidai abin ta kaso ga mai gidanta, shi taka buƙata, shi ta kaso ta gani, bai yiwuwa. A can da bai ba, a yanzu ko bai zai taɓa yi ba. In ki samu mijinki ya miki 60% ko 70%, ke dace da miji na gari. 70% ke dace da miji na gari. Cikin mace 100, mace guda ce mijinta zai mata 90%. Mace guda ce cikin mata 100. Da haka yana da alaƙa da wani irin mai gida ki samu. Auren wane da ki jarrabawa ce gare ki. A matsayin ki kilan lokacin da kina tare da babanki, innaki, ki ƙi aljanna ce. Kuma Allah ya riga ya wajabta miki aljanna tun kina gidanku baki aure ba. Amma sai haɗa ki da wani mutum wanda halin shi baki san shi ba. Sai in ke zauna shi zaki sanin hali ne. Wannan mutumin ya yake baki sani ba. Ke zauna shi sai ki gano cewa ashe ba mutumin kirki ba ne. Bayan an riga an ƙulla aure tare da shaidu da sadaki da komai, ya zama mijinki. Shin yanzu ki canza shi ne? Yana yi wa ƙila akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar tare. Shin za ki canza shi ne? A'a. Abu guda za ki riƙe tillin tal, shine addu'a. Shine addu'a. Idan Allah ya taimake ki, mijinki mutum ne mai son a aje mata biyu, uku, huɗu, ki haƙuri. Maganin wannan mijin shine addu'a. Maganin sa addu'a. Galiban kukan addu'a ce da manufa, shi yasa ba ta ci ga mazajen ku. Ba kwa yin addu'a tsakani da Allah, shi yasa ba ta cin addu'a. Kuke ganin kuna addu'a kan ba ta ci. Ya tashi zai yi aure, ki kan addu'a kar Allah ya san abun nan, kar Allah ya yi, kar Allah sai Allah ya yi. Ai za ki yi décourager ji Nijar ko? Za ki yi décourager. Za ki ɗan damu misali addu'an da ke ta yi cikin dare, ke yi sallah, ke yi azumi, ke yi sadaka, kuma abun da ya zo ya yi. To yaya haka? Abu na biyu, kina haƙuri matuƙar haƙurinki da mai gida amma kuma bai gani. Kina haƙuri matuƙar haƙuri amma kuma bai gani. Ko me yasa bai ganin haƙurinki? Kullum kasawa ke ke gani. Ko me ya kawo wannan? Bal ma ƙilan ba mamaki kina taimakon shi a wajen mu'amala ta gida, shine wajen ciyarwa. Ba mamaki kina taimakon shi a wajen sutura, kika ma ɗaya ne sutura da bai yi ba. Irin sallah ta kama ya kamata ya kowane ɗaya daga cikin ɗayansa, ƙilan biya ba halin sai ki yi ma ɗayanki. Ina akwai imani har da kishi a ƙilan kina iya mawa. Ko bai yiwa? Ni na ga matar ta kama kishi ta ɗinki, wallahi. Ta mai kishi ta ɗinki kuma ta sa abinta. Domin sun zauna kamar ya da ƙauna, haka ake a cikin gida, kamar ya da ƙauna. Idan miji ya shigo gida da kasan ɗan ɗansu ya shigo gida. Wannan gidan ba kowa ba ne ke ba Allah zai ba shi wannan gidan sai ɗan kaɗan daga cikin mata. Da haka yawan haƙurinki, ‘yar uwa, taimakonki, gudunmawar da kike ba da da mai gidanki bai gani, wai me ya kawo wannan lamarin ne? Wannan ya kawo aure saki yayi yawa. Wannan ya kawo ɗiya aka ce ana barin su, mana ke aure nan haihuwa ɗaya, biyu ko uku, ke ba su, ke kuma wancan gina ke haihuwa ɗaya, biyu, ke bari, ke kuma can ke ƙara. Wai me kawo ga abubuwan duka? Da za ki yi tambaya irin kotunan da ake shari'a tsakanin ma'aurata, za ki ji irin yadda ake sakin auren, abin ba ma gaskiya ba ne. Wai duk me ke kawo wannan abubuwan? Da Allah akwai bani ansa na cikin ku? Na'am, menene? Rashin haƙuri, na yarda yana ciki, amma ba shi ba ne. Haƙurin ki shi ya kai ki har kina taimakon mijinki da dukiyar da attaki. Haƙurin ki ya kai ki haƙƙi na ya ci da ɗiyanai, amma saboda dan cimma lokaci babu. Rance kikan iya zuwa ki ta ki rance, ki zo ki bayar. Ɗiya su ci kamar dai babansu ya bayar, kuma mai gane komai. Daga akwai haƙuri kenan.
To amma me ke kawo duk da wannan taimako ke mishi? Eh? Masha Allah, barakallah. Al-ikhlas yana ciki, amma ba shi ba ne. Al-ikhlas na ciki, amma ba shi ba ne. Me yasa za ki yi adashe? Za ki ƙaunaci cewa mai adashen nan dan Allah ta kawo miki zubi na kaza, saboda me kun ɗan cimma wani ɗan gam ɗan lokacin gidan nan yayi ƙasa, abin da yayi sai a hankali, dan ki sai shinkafa a ci. Dan ki sai shinkafa, mallam ya haƙuri. Bar su bani ansa. Dan ki sai shinkafa a ci, a sayo abinci a ci, dan a wuce wurin kar ɗiyanki su koma waje, ko gidan makwata suna bara, ko ana magana ɗiyan wani ma yanzu sai a hankali, ba a kaza, ba a kaza, to ya maka ki asiri. Ina ga cewa ai akwai ikhlasin wannan baki ga mishi. Ta ka haɗa ku da ke da shi, baki ka mishi wannan magana ki ma gori akan shi. A ke wannan da ikhlasi guda ko? To me kawo kuma an kwana biyu wata ɗaya sai a cire masu kiyanci na sake ki. Duk da wancan ƙoƙari ke da kike kana yi mai bai gane shi ba. Wai me ke kawo haka wai? Na'am?
Ganin gaba.
Ganin gaba. Allah ya maki albarka, masha Allah, tabaraka Rahman. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Kina kallon kishiya tana da shi, amma ta yi son ta sayo ta je ɗiyanta su shiga ɗaki su canye. Amma ke baki damuwa, baki da ƙyashi a sayo abin kowa ma ya ci. Amma da ya tashi ya tana kanki zai ta ƙare. Wai me kaka? Biyayya? Haba ke ku. Amma ta shiga nan ne ya. Ba biyayya ta shiga nan. Eh? Maza? Ibtila. Jarabawa ce ko? To, yayu. Zaman ta jarabawa. Amma dai ba shi ba ne. Na'am. Wannan abubuwan da nake faɗi bai faruwa ne? Shin bai faruwa ne? Ana ganin cewa nan gare ku ƙilan bai faruwa, shi sa ba ku san ansa ba. Eh? Ana tsufa, soyayya na rage. Ya subhanallah. A lokacin da kike haifa mai iya alarammomi, soyayya na ragewa. A wannan lokaci kamar soyayya ta ƙara ci gaba. A lokacin da kike haifa ma makaranta Alƙur'ani, a lokacin da kike haifa mai ɗin da za su ya samo jikoki, ashe a wannan lokaci ya kamata a ce soyayya ta ƙara ƙaruwa. Bayan an shekara 30 tare, kuma sai a ce soyayyar da aka yi ta zauɗe ta koma ƙasa, yanzu ta zama ƙiyayya. Wai ya haka? Anya ko uwayen ga namu wai adillai ne? Adillai ne? Na'am, ke daga hannunki, ina ji. Kaddara. Allah ku yarba mu da irin wannan kaddara. Allah ya kare mu da wannan kaddara. Ya salam. Na'am? Son ɗiya. To dole ma son ɗan shige ku, hajiya. Haba, kana haifa abin da baka so? Ai dole ne. Ƙwarai da gaske. Don haka, wannan lamari ne wanda ya kamata mata su sa cikin ƙwaƙwalansu. Kullum kina tunanin wannan. Aure bai taɓa mutuwa ba, kice wai banza ya kashe aure. La wallah, akwai dalilin da ya kashe aure. Bai wa haka siddan. Hasada. To hasada miji kike ko koya? Eh? Hasada kishiya to wadda take ta ɗaya. Ya kyautata, ta kyautata, ta kyautata, kuma gobe wallahi ya kare kanta. Zai gani. Ban waɗi. Ban waɗi. Dole ku sanya wannan tunani. Dole ku sanya wannan tunani a ƙwaƙwalwa. Aure zai ya zamanto kamar abin yayi. Kamar abin yayi. Da wani ta kai aure za a mata aure, shikenan waccan ma za a mata, ita ma ƙaunata tun ba ta kai ba, wata ta fara tanadi za a mata aure. Ya zama abin yayi. Wai ke Allah ma na son ki ne, da ya haɗa ki da irin wannan mugun mijin, kina taimakon shi bai gani.
Kina taimakon shi bai gani. Ke bashi a duke ki ta kare a ɗakin ki, duk abin da ɗaki kina sai da shi saboda shi ko saboda ɗaya ne, amma kuma bai gani. Wai taimakon Allah ne ya maki. An fahimta? Da Allah ya jarabce ki da wata jarabawa da ba wannan ba, to za a samu matsalar tafi wannan da ake ciki. Ba zan taɓa matsalar mazaje ba, zan yi dai maganar maku mata. A kullum ina faɗin, kar ki sake mai gidanki, ki ɗauke shi wai a ranki, ki sa shi a ranki akan cewa mi sai abin da kike so za a yi. La, ba mazan yanzu ba ne, sahabbai aka ma wannan. Shi da inda ya je jiyo aya ko hadisi bai shanyawa shi kadai, sai ya zo ya zauna ya karanta da mata ta. Amma yanzu wata sai ta yi shekara 10 da miji bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa zuwa makaranta ba, amma kullum tana bisa hanyar makaranta ƙiƙa ƙi a tana, amma shi bai taɓa zuwa makaranta ba. Ila yanzu za ku fahimta me nake nufi. Ta yaya za ki shekara 10 kina zuwa makaranta? Ko da dai aya ɗaya ɗaya aka koya miki, hadisi guda a sati, na tabbatar cewa ke ƙaru, ke ƙaru. Shi kuma sai buge shekara 10 taɓa zuwa makaranta ba. Ƴar uwa, ya za ki ce ba zai zo ya dawo ki gaba ba, ita muke waɗa ke alkhairi bai magana alkhairin ki. Ta yaya? Na ba ku ansa yanzu. Kun fahimci kuma shi ko menene? Jahilci ne. Kun yarda da haka ne? Jahilci ne. Idan ba jahilci ba, ya ka samu mummuna a gidanka ba gode ma mahaliccinka Allah wanda ya haɗa ka da ita? Ga wata can ka ta hana, an hana ta ce hone, ta tada bala'i, ta kai ƙararka har gidan yari ana zuwa fa, ko ba zuwa gidan yari a ɗaure ka shekara 2 wallahi saboda ɗan abincin da baka ba da ba. Amma kai kuma me ke haƙuri, ba ki da habashi kina ci, ki aika gidanku a an so dan da a ruhuma juna asiri. Amma idan bala'i ya tashi kanki zai ƙare. In ba jahilci ba dan Allah me wannan to? To sai mu dawo. Shin ya kamata tuna na gano jahili ne in zauna da jahili? Ko kuwa a raba auren? Tunanin ƙilan ya samu malami. Na'am, tambaya nake, yana yiwa? Sun yi shiru malam. Na taimake shi, na taimake shi, na taimake shi kuma bai gani. In ya tashi tashin hankali ne, har uwaye na bai bari zaki ya so kai. Na fahimci cewa shin jahili ne. Shin zan bar shi jahilci ne in neme sake ni in ta nemi wani malami ko yaya ne? Zai ta haƙuri da jahilci ne. Na'am. Ban ji ba. In ya kasance malami ne take wannan ɗabi'ar, jahili ne malama, ba malami ba ne. In ko ya kai ilimi na ɗan ba'u, wanda da ya ɗaga sama sai je ga ayoyi na rubuta mai. To in ko ilimin ya kai wannan ɗan ba'u ne, haka jahili ne, ɗan ba'u kuma jahili ne dama. Dan aikin jahilci ya halaka ko? Haka shi ma wannan malamin jahilci ya kashi ya baro. Ai ka san abu ka ƙin aiki da shi ma jahilci. Da ka san abin da a bayan wannan abun da baka yi sake da wannan matsalar ba, da ka yi aiki da ita. Na taimako ba ku bani ansa ba. Wannan jahilin zan zauna da shi ne ko yaya? Na'am? Arabu ya fi alheri. Ki bar ɗayanki guda bakwai guda takwas. Kuma ke haihuwa bakwai takwas, wa zai ɗauke ki? Wa zai ɗauke ki? Na'am. Addu'a, kukan dare daban, kukan rana daban, na jiya daban, na yau daban. A ta yi haka nan? Addu'a. Kun tsaya bakin addu'a? Ban goyi, ban tare da ku. Ban tare da ku.
Ban tare da ku. Wadda Allah ya taimake ta da ɗa wanda fice shekara 7, ta gama maganin wannan matsalar jahilin. Jahilin miji ko? Allah ya take da shi, ai ba ke nema ba ko? Allah ya baki ko? To zarar ke ɗiya ko ɗa ɗan shekara 7, ke gaba da wannan matsalar. Ba ku sirrin? Ku haɗo kuɗi. Ku haɗo kuɗi. Ba ku wannan sirrin. In ba ku haɗa kuma in wuce wurin. Yawwa, shi ya kamata. Kun gane da kyawu ko? Wannan ɗa da Allah ya baki ko ɗiya 'yar shekara 7 za ta yi miki maganin ma babansu, jahilin uba da Allah ya baki ko Allah ya basu. Jahilin uba wanda bai san mutunci ba. Ta wace hanya za ki karanta da ita? Na farko, ki dinga umartar ɗanki ko ɗanki, ki jayo su a jikinki gam. Kar ki yadda su so ubansu fiye da ki. Kina fahimta? Kar ki yadda ɗanki ko ɗiyarki su so ubansu fiye da ki. A'a, ki yadda su so ki fiye da babansu. Ɗaya. Ko rubuta? Ko haddace? Na biyu, wannan ɗan shekara 7 ko ɗiyar, ki karantar da ita karatun da ba baƙi ciki ne, ba wasali a ciki. Karatun da ba baƙi ba wasali, ki karantar da ita ko karantar da shi. Ya za a yi wannan karatun da ba baƙi ba wasali? Na, akwai karatun da ake yi ba baƙi ba wasali. Wannan da yawan uwaye sukan yi wannan, ko a faɗa rame ko kuma a tsallake. Kuna tare da ni? Wannan ɗaya ko wannan ɗar ta shiga jikinki, ke so ta soya tsakanin da Allah, ta so ki soya tsakanin da Allah matsayinki na uwa. Ta kai inda in kin mata umarni tana bi. Ta kai inda in kin mata hani tana hannuwa. Da ke kalle ta, ta san me aka nufi saboda yau da gobe. Akwai kallo na ba san wannan abin da aka nana yi, ko ba shi? Akwai kallo na aikata. Akwai kallo na tsawatarwa. Ko ba shi uwaye? Kun san wannan? To ashe duk ɗaya ta san wannan karatun. Ba ku fahimce ni ba fa? Kallo kashi uku.